Bismillahir Rahmanir Rahim. Allon sihiri. Babi na 35. Ko uwata ce ta aikata wannan laifi, in dai tana raye a doron ƙasa ba zan yi mata afuwa ba. Lallai dole ne a ƙwace wannan dukiya ta mahaifiyarka, kuma dole ne ta yi zaman kurkuku na tsawon wata 6. Ko da gama faɗin hakan, sai Sarki Lubaini ya juya ya fice daga cikin fadar gaba ɗaya. Ya bar Sarkin Yaƙi Ramazan tsugune a ƙasa cikin tsananin baƙin ciki yana mai zubar da hawaye. Kamar yadda Sarki Lubaini ya faɗa, haka al'amarin ya kasance. Wato sai da aka ƙwace dukiyar mahaifiyar Sarkin Yaƙi Ramazan gaba ɗaya. Kuma aka yanke mata hukuncin zaman wata 6 a gidan yari. Ko da jin irin wannan hukunci da aka yanke mata, nan take ta hiɗiye zuciya ta zube ƙasa matacciya. A wannan rana Sarkin Yaƙi ya yi kuka kamar ransa zai fita. Domin har dare ya raba yana tsugunne a gaban kabarin mahaifiyar tasa yana kuka. Sai da ya dawo cikin hayyacinsa sannan ya ƙura wa kabarin idanu. A lokacin da fuskarsa ta murtuke zuwa tsananin fushi da baƙin ciki mara misaltuwa ya ce, "Ya ke ummina, na rantse da darajar jininki da ke cikin nawa, ba zan taɓa yafe wa Sarki Lubaini ba. Lalle komai daɗewa sai na ɗauki fansar ranki a kansa. Sai na rushe daular mulkinsa na jefe shi cikin mugun baƙin ciki, makamancin wanda ya jefa ni daga wannan rana." Sarkin Yaƙi Ramazan ya ci gaba da ƙullatar Sarki Lubainu a cikin ransa. Yana tunanin hanyoyin da zai bi ya ɗauki fansa a kansa. Amma har aka zo wannan lokaci da Sarki Lubainu ya kamu da wannan cuta bai samu mafita ba. Ko da ya ga Sarki Lubainu ya kwanta ciwo, sai farin ciki ya lulluɓe shi, ya ga cewa lalle ya samu babbar damar da zai ɗauki fansarsa. Kawai sai ya manta da batun amanar da ke tsakanin iyayensa da gidan sarki. Tunda dai sarkin ya juya masa baya, ya ƙi masa alfarma. Nan take Sarkin Yaƙi Ramazan ya faɗaɗa tunanin sakan yadda haƙƙansa zai cimma ruwa, domin ya kawar da gwamnatin Sarki Lubainu. Bisa wannan dalili ne ya kawo wannan gurguwar shawarar a fada ta cewar a aika da 'yan leƙen asiri zuwa ga iyakokin ƙasar, maimakon a aika da dakarun yaƙi. A zatonsa sabon sarki Zairub ba shi da basirar gano illar yin hakan. Saboda haka ne ma lokacin da ya ji Sarki Zairub ya kawo nasa shawaran masu matuƙar muhimmanci da inganci, sai zuciyarsa ta kaɗu matuƙa. Ya kamu da tsananin mamaki har ma ya fara tunanin cewa lallai wannan tunani da basira ba daga Zairub ba ne shi kaɗai. Ko dai Sarki Lubaini ne ya tsara masa wannan dabara ko kuma jaruma Suhailat. Domin su ne kaɗai suke da irin wannan ƙwarewa ta yaƙi, gami da sanin tuggu da makircin samun nasara. Lokacin da Sarkin Yaƙi Ramazan ya tafi zuwa gidansa bayan an tashi daga fada, sai ya wuce zuwa can wani gida nasa da ke can bayan gari inda yake tafiyar da harkokinsa na sirri. Amma bai wuce kai tsaye ba zuwa gidan, sai da ya rinƙa zagaye yana yin kamar wasu wuraren zai je. Ya rinƙa bin hanyoyi kala-kala don kada ya kasance wani ya laɓe yana biye da shi, bai sani ba. Duk sa'ad da Sarkin Yaƙi Ramazan ya ‘yar doguwar tafiya, sai ya wuf ya faɗa cikin wata duhuwar. Shi da dokinsa ya ɓuya yana leƙen kan hanya ko zai ga wani ɗan leƙen asiri yana bin sa. Haka dai ya ci gaba da tafiya har sai da ya tabbatar da cewar babu mai bin sa. Sannan ya ci gaba da tafiyarsa cikin kwanciyar hankali. Har ya isa wannan gida nasa na sirri wanda ba shi da maƙwabci a kusa. Da isarsa sai waɗansu dakaru guda huɗu masu tsaron gidan suka rugo suka tarbe shi. Suna yi masa barka da zuwa. Suka kama masa dokinsa ya sauka. Sannan ya shige cikin gidan. Shi dai wannan gida ya ƙawata ainihin daga cikinsa, domin mutum na shigarsa zai san cewa ya shigo cikin gidan mashahurin attajiri. Masana da masu bincike sun tabbatar da cewa in dai ba masarautar birnin Istanbul ba, babu zuri'ar wacce ta fi su Sarkin Yaƙi Ramazan ƙarfin arziki da kuɗi a cikin gaba ɗaya birnin Istanbul. Don haka mahaifinsa Sarkin Yaƙi Ramazan ya mutu ya bar dukiya mai ɗimbin yawa. Haka ma mahaifiyarsa, saboda tun tana matashiya mahaifinta da ya kasance gagarumin attajiri, ya fara tafiya da ita yawon fatauci zuwa ƙasashen duniya, tare da haja mai ɗimbin yawa, inda ita ma idanuwanta suka buɗe sosai. A ƙarshe ma lokacin da ya mutu ta gaji ɗimbin dukiya mai tarin yawa, yawan da ita kanta bata san adadinta ba. Kuma ta ci gaba da gudanar da harkokinta na fatauci, ta tara yara da mayaƙa a sassa daban-daban na duniya. Ta kai cewa ta daina gudanar da fataucinta da mutane gama gari, sai dai manyan sarakuna da manyan attajirai da suka shahara a duniya wajen dukiya da ɗimbin ƙadarori. Haka ita ma mahaifiyar Sarkin Yaƙi ta ci gaba da tara ɗimbin dukiya har ta yi aure.
Ta haifi sarkin yaƙi Ramazan, wanda ya kasance shi ne ɗanta ita ma guda ɗaya tal. Sai dai wani abin mamaki, kwata-kwata mahaifiyarsa ta hana shi ya koyi harkar kasuwanci. Maimakon hakan sai ta bayar da shi ga wani tsohon sarkin yaƙi a birnin don ya horar da shi yaƙi. A rana ta farko da Ramazan ya halarci horon yaƙi, ya yi matuƙar shan wahala ya dawo gida yana kuka. Yana shiga turakar mahaifiyarsa ya same ta tana zaune tana cin inibi ga bayi nan birjik. So mahi saurare, yau dai ku yi haƙuri kun samu kaɗan. Za mu dakata a nan sai shirinmu na gaba insha Allah. To ku yi dai haƙuri, za ku ɗan ji mu shiru da Allon Sihiri kwana 2, amma dai za mu ci gaba da ɗora muku littafai. So amma Allon Sihiri kasancewar ya guntule ba mu samu ci gaban shi ba, insha Allahu za mu ci gaba da ɗora muku shi daga zarar ya iso hannu. Mun gode, mun gode. Kada dai a manta a ci gaba da danna mana subscribe. Sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa da kuma share and like. Mun gode sosai.